Jama'a, barkanmu da shigowa cikin wannan tasha ta Industrial Light and Information, wato Mr. Naja Special Film Production Channel, channel ta musamman wacce ta yi fice wajen kawo muku shirye-shirye domin nishaɗantarwa, faɗakantarwa da wa'azantarwa. A cikin wannan shiri namu na manya-manyan batutuwa kashi na biyu, shiri wanda ke tsokaci da kuma fashin baki dangane da wasu abubuwa da suke da alaƙa da ci gaban rayuwar ɗan adam ta kai tsaye a ƙasashe, a dauloli, a masarautu, a wajaje daban-daban a duniya. A cikin wannan shiri namu na manyan batutuwa kashi na biyu, wannan shiri namu zai tattauna dan akan dutse mafi girma ko kuma tsauni mafi girma a tarihin rayuwar ɗan adam gaba ɗaya, wato tsaunin Everest, wanda a turanci ake kiransa da suna Mountain Everest, dutsen da ya fi kowane dutse girma a duniya a tarihin rayuwar ɗan adam baki ɗaya. Mai karanta wannan bayani da kuma fasarawa zuwa yaren Hausa shine Mustapha Balarabe Abdullahi. Tsaunin ko a ce babban dutsen da ake magana a kansa, wato Mountain Everest, ya kasance dutse na farko a cikin tarihin duniya, mafi girman dutsen da ɗan adam ya taɓa ganowa a duniya, wanda ya fi kowane dutse ko kuma tsauni ko kuma husuma girma a duniya. Tsaunin ko kuma dutsen na Mountain Everest yana tsakanin ƙasar Chinese, wato China Republic, da kuma ƙasar Nepal wadda take cikin yankin ƙasar Thailand. Ofishin dillancin labarai na Majalisar Ɗinkin Duniya, UNESCO, ya gano dutsen ne a cikin shekara ta 1951 a yayin lokacin da gwamnatin ƙasar Birtaniya ta fara ziyarar rangadi a wannan yanki na yankin ƙasar Nepal domin ganin tsirrai da kuma halittu da kuma wasu abubuwa wanda suke da alaƙa da cigaban rayuwar ɗan adam. Ofishin dillancin labarai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ba da labarin cewa wannan dutse da muke gani a cikin bidiyo, wato wannan tsauni na Everest, Mountain Everest, ko kuma wannan tsauni na Everest a yaren Hausa, ya kasance shine tsaunin da ya fi kowane tsauni girma a faɗi, sannan kuma tsaunin da ya fi kowane tsauni tsaho a mataki na nisa kenan. Ofishin labaran ya tabbatar da cewa wannan dutse da muke gani a bidiyo, a jikinsa akwai matattakala bene wanda gwamnatin ƙasar Birtaniya ta sa aka ƙirƙira tun a wannan lokaci da haɗin gwamnatin ƙasar China a cikin shekara ta 1952. Daga farkon dutsen zuwa ƙarshensa akwai matattakala kimanin 21,731, wadda idan mutum ya fara daga matattakala farko, kafin ya je ƙarshen wannan dutsen sai ya hau matattakala bene 21,750 ko kuma da 760. Sannan kuma faɗin wannan dutsen kimanin tafiyar kilomita 12 ce a faɗi. Sannan kuma wannan dutsen ya kasance saboda girmansa da faɗinsa, har kawo yau ba a taɓa samun wani ɗan adam wanda ya taɓa kewaye wannan dutse a ƙasa ba. Sai dai mafi akasari al'umma da masu yawon buɗe ido da kuma masu kawo ziyara wannan waje sukan yi ƙoƙarin kewaye wannan dutse ne a jirgin sama kacal, amma ba a ƙasa ba. Al'ummomi da yawa da mutane da yawa da kuma ƙwararru masu sanin ilimin hawa dutse ko kuma ilimin kimiyya da fasaha wanda ke da alaƙa da sanin rayuwar ɗan adam sukan kawo ziyara wannan waje. Mutane da yawa, maza da mata, baƙaƙen fata, mutanen Turawa, mutanen Afirka, Larabawa da kuma mutanen yankin Asia sukan zo. Wasu sukan zo su yi kallo, akan zo a yi harkar ɗaukar fina-finai ko kuma hoto a wajen. Sannan akwai mutane na musamman waɗanda ake kira da suna archaeologist, wato mutane masu bin diddigin da kuma kwakwaf ɗin gano dukkanin wani abu wanda ke da alaƙa da rayuwar ɗan adam. Sukan yi ƙoƙarin hawa matattakalar benen wannan dutse domin ganin sun je ƙarshen sa. Sau da yawa mutanen gari sukan yunƙurin hawa wannan dutse ta fuskar gaba wacce take cikin garin Kujata da ke cikin yankin ƙasar Nepal. Sai dai daga baya gwamnatin ƙasar China daɗin bakin gwamnatin ƙasar Thailand an saka doka tsatsaura wajen hana al'umma hawa kan wannan dutse, kasancewar al'ummomi da yawa sun hau kan wannan dutsen, wasu sun mutu, wasu kuma sun bata, kuma wasu an neme su ko sama ko ƙasa a rasa. Da yawa yawancin wanda suke yunkurin hawa kan wannan dutse idan sun tafi ba sa dawowa, wasu kuma in sun tashi dawowa sai dai a dawo daga wasu, amma ba dai su dawo da ƙafarsu ba. Domin ko da littafin ajiye manya-manyan bayanai na duniya, wato World Guinness Record, kamar yadda binciken ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya sashen da yake ajiye manya-manyan bayanai na tarihi, wato UNESCO, ya tabbatar da cewa mutanen ƙasar America mutane guda biyu, a mutanen ƙasar Birtaniya mutane guda biyu, da John Stallingo da kuma Antonio Adamu a cikin shekara ta 1957 su ne mutane biyu da suka fara zuwa ƙarshen wannan dutsen bayan da suka tafiya ta kimanin awa 19 akan wannan dutse kafin su je ƙarshen sa. Sai dai wani abin takaici, gaba ɗaya daga cikinsu da suka tafi ba wanda ya dawo. Bayan kuma da aka tura jirgin sama ya hau kan wannan dutse, ba a samu gawarsu ba. Wannan yana nuna alamar cewa hawa wannan dutse sai wanda ya shirya.
Ofishin dillancin Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da abubuwan tarihi, UNESCO, ya tabbatar da cewa duk lafiyarka, duk ingancinka, kuma duk inda ka kai da ƙarfin lafiya ko kuma jure wahala, akalla ƙasar sai kai tafiya ta kusan awa 18 zuwa awa 19 daga farkon dutsen nan kafin ka hau ƙarshen sa. Wani abu da zai baka mamaki, dukkanin mutumin da ya samu dama ya hau kan sararin wannan dutse, idan ka hau sama ba za ka ji sanyi ba, ba za ka ji zafi ba. Idan ana ruwan sama ba za ka san ana ruwan sama ba. In hasken rana ta fito ba za ka san hasken rana ta fito ba. Idan duhu ya zo ba za ka gane cewa duhu ya zo ba. Wannan yana da alaka da cewa tsawon tsinin dutsen har ya ratsa wani waje da ake kira da suna horizon a Turanci, wato ya wuce inda muke iya gani da idan inda gajimare da hadiri da kuma ruwan sama ke taruwa. Da haka tsinin wannan dutse ba za ka iya ganin sa ba sai ka hau kan jirgin sama, kamar jirgin sama na yaƙi ko kuma helicopter ko wani abu makamancin irin wannan. Ofishin haɗa manya-manyan tarihi da bayanai na duniya, UNESCO, ya tabbatar da cewa daga lokacin da aka ba da dama aka fara hawa kan wannan dutsen domin yawon buɗe ido ko kuma ganin ƙarshen sa a cikin shekara ta 1961, zance ake kimanin shekara 75 zuwa 80, kimanin kusan mutum 7,000 ne suka kutsa sannan suka yi ƙarfin hali suka hau kan wannan dutsen. Amma kusan wajen mutum 3,900 sun tafi ba su dawo ba, babu su, babu labarin su, babu gawawwakin su, ko ba a san anda aka yi ba. Sannan kuma kimanin kusan wajen mutum 2,000 su kuma da 100 sun dawo, wasu a karere, wasu a nakashe, wasu kuma gawawwakin su. Daga sanda aka fara hawa dutsen nan zuwa yanzu kimanin shekara 80, ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya ya tabbatar mutum 117 ne waɗanda suka hau daga ƙasa suka ji ƙarshen dutsen nan, kuma sannan suka dawo suka ba da bayanin abin da muke iya ji, muke iya gani a cikin wannan bidiyo wanda muke documentary a kansa. Har yanzu dai wannan dutse yana cikin yankin ƙasar Nepal, wato China's Republic, da kuma ƙasar yankin Thailand. Ana kuma kai ziyara wannan waje, ana neman permission daga gwamnatin ƙasar China da Thailand, ana hawa, sannan kuma ana yin documentary a wannan bidiyo. Da kuma wanda Allah Subhanahu wata'ala ba iko ya je wannan waje zai gani, zai shaida da idansa, sannan kuma zai ba da labari abin da ya gani. Wanda ya karanta wannan rahoto ya fasara shi zuwa yaren Hausa shine Mustapha Balarabe Abdullahi.